Sunana Halima Gayam ga takaitattun labaran Channels. Dakarun sojin ƙasar nan sun daƙile wani harin da ake zargin mayaƙan Boko Haram da kaiwa a ƙaramar hukumar Michika ta jihar Adamawa. Maharan Boko Haram ɗin sun yi yunƙurin kusawa cikin garin Michika, amma suka fuskanci turjiya daga 'yan sintiri gabanin isowar jiragen saman yaƙi. Daga Taraba kuma, 'yan sanda sun tabbatar da sace wani basarakin gargajiya ɗan ƙabilar Tibi mai suna Daniel Mbatalan a garin Ɗan Anacha da ke wajen ƙaramar hukumar Gasol ta jihar. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba, David Misal, 'yan bindigar sun jima suna amfani da dabarar kai hare-hare akan babura, inda suka afkawa basaraken da wani ƙaninsa har gida a ranar bikin murnar shigowar sabuwar shekara. Daga fagen siyasa kuma, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya jaddada cewar jam'iyyar PDP ce ta kisa raɗe-raɗen neman wa'adin mulki na uku. Ya ƙara da cewar babu wani aibu dangane da saƙon shugaban ƙasa na shigowar sabuwar shekara, saƙon da ya bayyana da mai ƙarfafa gwiwa. Daga ƙetare kuma, firimiyan jihar New South Wales ta ƙasar Australia ya ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon mako guda a matsayin martani ga barazanar kasancewar gobarar daji. Ana hasashen samun ƙaruwar zafi da kaɗawar iska mai zafi a ƙarshen makon nan, al'amarin da ka iya ta'azzara haɗarin gobarar a jihar da ke shiyar gabashin Australia. Daga duniyar wasanni kuma, ƙwallayen da Mohamed Salah da Sadio Mane suka zara a karawarsu da Sheffield ne suka sama wa ƙungiyar Liverpool maki 3 da take nema. Liverpool ce ke saman teburin Firimiya da maki 29 da kwatan wasa ɗaya. Ni ce taku Halima Gayam ke yaba muku da jimirin kallo da sauraron mu.